Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci da fatan an wani lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya rikicin siyasa ya kashe mutum biyar a jihar Rivers da ke kudancin ƙasar. Dubban 'yanci rani na cikin tashin hankali a ƙasar Lebanon a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Isra'ila ta ce ta fara kai hari ta ƙasa ga dakarun Hezbollah da ke kudancin ƙasar Lebanon. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Aƙalla mutum biyar ne suka mutu inda aka ƙona wasu majalisun ƙananan hukumomi biyu a jihar Rivers da ke kudancin Najeriya bayan zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi na ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda hakan ke nuna yadda alaƙa ke ƙara tsami tsakanin tsohon gwamnan jihar, wato ministan Abuja Nyesom Wike, da kuma gwamna mai ci Siminalayi Fubara. Ga Aisha Shehu Kabara ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Tun a watan Yuni aka rufe cibiyoyin ƙananan hukumomi biyo bayan takun saƙar siyasa tsakanin Gwamna Fubara da kuma amininsa na siyasa, ministan babban birnin tarayya Abuja, Mr. Nyesom Wike. Rufewar ya tilasta wa shugabannin riko da Fubara ya naɗa komawa aikinsu a wasu wurare, duk da ƙoƙarin da Wike ya yi na hana su gudanar da zaɓe. Sun gudanar da zaɓe a ranar 5 ga watan Oktoba, wanda kuma a Litinin ɗinnan sabbin shugabannin suka shiga ofishinsu domin kama aiki. Jihar Rivers na kan gaba cikin jihohin da ke da tsananin zafin siyasar adawa a tarayyar Najeriya. Masana a ɓangaren siyasa da kuma 'yan siyasa na kallon gwamnatin tarayyar ƙasar na da gagarumar rawar takawa a kan batun kafin ya kai ga haka, sai dai ta kawar da kai. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar a baya, bisa umarnin babban sufetanta, ta karɓe iko da ƙananan hukumomin, sai dai kuma janyewarta daga cibiyoyin domin gudanar da aikin dimokuraɗiyya ya baiwa 'yan tada zaune tsayen damar sanyawa cibiyoyin wuta.
To a Najeriya akwai yiwuwar farashin man fetur ya sake tashin gwauron zabi a biyo bayan wani mataki da kamfanin man fetur na ƙasar ya yanke na kawo ƙarshen yarjejeniyar da ya kulla da matatar man fetur ta Dangote, inda ya baiwa sauran 'yan kasuwa damar siyan man kai tsaye daga matatar. Kuɗin man fetur na yanzu ya fara aiki ne a watan Agusta, lokacin da NNPC ya bayyana farashin man daga naira 568 zuwa naira 8, wato naira 855 kan kowace lita a Legas da kuma kusan naira 900 a wasu sassan ƙasar. Ana kallon matakin da kamfanin NNPC ya yanke a matsayin wani muhimmin sauyi ga kasuwar mai da kuma jefa 'yan Najeriya cikin fargabar karuwar farashin kayan abinci da sauransu. Hukumar kula da lamuran yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta yi gargaɗin cewa wani bincike da ta gudanar ya nuna yadda matsalar zarafin, wato cin zarafin ƙananan yara a Najeriya ke kamari. Jami'ar sashen baiwa yara kariya Monica Aika ta bayyana haka a yayin buɗe wani taron masu ruwa da tsaki da aka shirya domin kawo ƙarshen gallazawa ƙananan yara a Najeriya. Ga dai Nasiru Sani ɗauke da wannan rahoto.
Jami'ar hukumar Monica Aiki ta bayyana cewa kusan kashi 6 cikin 10 na yara na fuskantar wani nau'i na cin zarafi, kuma kashi 5 cikin 100 ne kawai na waɗanda suka bayar da wani bayani da ya danganci aukuwar lamarin ke samun tallafi da kulawa. A matsayin fargajaji ga wannan bincike, Najeriya ta ɗauki matakai wajen ƙarfafa gwiwar waɗanda ke matuƙar ƙoƙari wajen kulawa da yaran da suka fuskanci matsalar da kuma kiyaye cin zarafinsu a nan gaba. Ta ƙara da cewa sun yi ƙoƙari wajen tabbatuwar aiki cikin tsari da aiwatar da dokoki da kawar da ɗabi'un da ke ƙarfafa wariyar jinsi da kuma ayyuka masu cutarwa kamar su kaciyar mata da auren yara ƙanana, tare da samar da ingantacciyar hanya. A nata ɓangare, lauyar gwamnatin tarayya kuma babbar sakatariya a ma'aikatar shari'a ta Najeriya, Beatrice Jedy Agba, wadda ta ba da misali da binciken da hukumar ƙidaya ta ƙasa ta gudanar tun farko, ta ce kawo ƙarshen cin zarafin ƙananan yara yana buƙatar abu matakai daban-daban tare da samun haɗin kai daga ɓangarori mabambanta.
Tawagar kwamitin 'yan majalisar Afirka ta Yamma mai yaƙi da wato halasta kuɗaɗen haramun GIABA ƙarƙashin jagorancin shugabanta Edwin Harris ta fara wata ziyarar aiki tun daga jiya Litinin a jamhuriyar Nijar. Yayin ganawarta da Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine, tawagar ta shaida cewa ta zo ne domin ƙarfafa gwiwar mahukuntan Nijar a yaƙin da suke yi da cin hanci da kuma halasta kuɗaɗen haramun. Mamman Wada na ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa a jamhuriyar Nijar ya yi mana tsokaci a kai.
Kuɗaɗen haram suna yawo ta hanya da yawa. Suna yawo ta hanyar ƙwaya, suna yawo ta hanyar sai da zinari, suna yawo ta hanya sai da mutane.
Wato abu ne mai wuya, sai an dage, sai an mai da niyya, kuma sai an yarda da aikin da ake yi, inda ba abu ba ne ɗan ƙarami, sai an mai da niyya sosai. Wato an mai da shi aikin da za a yi yau da gobe, kuma sai an yi aiki da kowa. Wato a miƙe a yi aiki da demokrasiya. In ba a ba da labari kenan ba a nemi labari ba. In kuma ba a iya neman labari, wato wannan abu ne wanda ake a ɓoye, a munafuce, a hanyar dare. In ba a samun labari, wato aiki bai yiwuwa. Kenan ƙungiyoyin da ke wannan aiki kamar su Santis, a maido su ƙarfinsu, a ba su halin da za su aiki, kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin da fararen hula, wato su ma a bar su su yi aikin su sosai don saboda a cimma ruwa.
Mamman Wada kenan na ƙungiyar da ke rajin yaƙi da cin hanci a Jamhuriyar Nijar. Rashin bayyanar shugaban Kamaru Paul Biya na tsawon lokaci a bainar jama'a ya ƙara ruruta raɗe-raɗin cewa ya rasu a wani asibitin sojoji da ke Faransa. Jita-jitar ta biyo bayan ganin ƙarshe da aka yi wa Paul Biya a wani taron kolin China da Afirka da aka yi. Biya mai shekaru 91, wanda ya shafa shekaru 42 a matsayin shugaban ƙasa, ya kasance shugaban ƙasa na biyu mafi daɗewa akan karagar mulki a Afirka, kuma shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya. Shugaban gidauniyar Shehu Musa 'Yar'aduwa Akin Kekere Ekun ya bayyana cewa kashi 80 na jama'ar nahiyar Afirka ba sa jin daɗin yadda zababbun shugabanninsu ke tafiyar da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasashensu. Jami'in ya ce akwai wagegen gibi tsakanin yadda shugabannin ke mulki da kuma bukatun jama'a, musamman abin da ya shafi ayyukan da suke so. Farfesa Shehu Abdullahi Zuru na Jami'ar Bayis da ke Abuja ya mana tsokaci a kai.
Wannan rahoto ɗin, duk da yake dai ba wai zan iya tabbatar da alƙaluman da suka dogara a kansu wurin wannan ikirarin ba, ni ina ganin wannan sakamakon na binciken da suka yi bai zo wa kowa da mamaki ba.
Saboda me?
Ba sabili da hakikanin gaskiya, idan har za mu zauna mu yi nazari na hakika game da shugabanci a ƙasashen Afirka, a mahi yawancin ƙasashen Afirka ba ma waɗanda suke cewa wai su gwamnatocin demokaradiyya ne. Abin da zai tabbata shine rashin adalci na shugabanci, kama karya da sunan demokaradiyya, sannan demokaradiyya kanta bayan sunan demokaradiyya babu wani abu a zahiri wanda zaka gani wanda zaka ce eh, wannan demokaradiyya din ta kawo ci gaba ko a halin rayuwa na jama'a ko kuma ci gaba a wurin manyan manyan aikace-aikace na musamman waɗanda za su ci da wannan nahiya ɗin a gaba. Bai tsammanin akwai wannan hujja ɗin ba.
Masu aikin sa kai na cikin gida da ke taimakawa wajen ciyar da marasa ƙarfi a Sudan sun ce har-haren da ɓangarorin da ke gaba da juna ke kai musu ya kawo musu tasgaro wajen samar da agajin ceton rayuka yayin da ake fama da matsalar yunwa mafi girma a ƙasar. Masu aikin sa kai dai da dama ne suka tserewa barazanar tashin hankali, inda gidajen dafa abinci na gama gari da suka kafa a cikin ƙasar aka rufe na tsawon makonni daidai lokacin da ake ciyar da mutanen da ke fama da matsananciyar yunwa. Bayanai sun ce ɗaruruwan mutane ne ke mutuwa saboda yunwa da cutukan da ke da alaƙa da ita a kowace rana a Sudan. Kamfanin dalancin labarai na Reuters ya zanta da wasu masu aikin sa kai su 24 a Khartoum, babban birnin ƙasar, da yankin Darfur da ke yammacin ƙasar da kuma wasu sassan gabashi inda aka kori miliyoyin mutane daga gidajensu tun bayan barkewar fada tsakanin sojoji da dakarun kai daukin gaggawa na RSF. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce dubban 'yanci rani da ke aiki a Lebanon na cikin tashin hankali biyo bayan tserewar da iyayen gidansu ke yi ba tare da su ba domin gujewa har-haren Isra'ila a sassan ƙasar ta Lebanon. Ga Nura Ado Suleiman ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Shugaban ofishin hukumar kula da ƙaurar bakin ta IOM da ke Lebanon, Matthew Luciano, ya ce baƙi 'yanci rani daga ƙasashen Habasha da Kenya da Sri Lanka da Sudan, Bangladesh da kuma Philippines kimanin 170,000 ne, akasarinsu mata, ke aiki a Lebanon. Da dama daga cikinsu kuma sun rasa tudun dafawa, abin da ya sanya su fakewar wucin gadi a wuraren da suke rakuɓe, yayin da wasu kuma ke kulle a cikin gidajen da suke bayan da masu gidansu suka cika rigunansu da iska don gujewa hare-haren Isra'ila da ke hankoron murƙushe mayaƙan Hezbollah. Babban jami'in na IOM ya kara da cewar babban kalubalen da suke fuskanta a yanzu haka shine rashin kuɗaɗen biyan bukatun ɗimbin bakin da ke neman agajin a kwashe su zuwa ƙasashensu, waɗanda ya ce yawansu karuwa yake a kullum. Ya zuwa yanzu dai mutane fiye da 2,000 Isra'ila ta kashe a Lebanon, Tun bayan har-haren da ta kaddamar daga ranar 23 na Satumban da ya gabata a yankunan kudanci da kuma sassan Beirut, babban birnin ƙasar.
Wata ƙungiya da ke sa ido a Majalisar Dokokin Amurka ta ce babu wata shaida da ke nuna cewa rahoton da Hukumar Tsaron Amurka ta fitar a shekarar 2012 ya tabbatar da cewa mallakar albarkatun ƙasa a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ya kawo raguwar tashe-tashen hankula. Mataimakin shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim ya ce Isra'ila da ƙawayenta na ƙasashen yammaci sun yi ƙoƙarin cusa tsoro ne ga ƙungiyar ta hanyar kashe jagoranta Hassan Nasrallah, sai dai ya ce haƙar su ba za ta cimma ruwa ba. Ko da yake Qasim ya ce a shirye suke su rungumi yarjejeniyar tsagaita musayar wuta da Isra'ila bayan makonni 2 suna gumurzu a Lebanon. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar kalaman nasa.
نحن نؤيد الحراك السياسي الذي يقوم به الرئيس بري بعنوانه.
Muna goyon bayan yunkurin siyasar da kakakin Majalisar Dokokin Lebanon Nabih Berri ke yi don ganin an tsagaita musayar wuta. Ko da yake bayan an cimma yarjejeniyar tsagaita wutar cikin diflomasiya, za a tattauna duk bayanan da suka kamata dalla-dalla tare da ɗaukar matakin haɗin gwiwa. Jagorancin wannan ƙungiyar ta Hezbollah da jajircewarta na nan cikin kyakkyawan tsari. Mun kuma shawo kan koma baya mai raɗaɗi da ya same mu.
ما هو معمول به في حزب الله.
Fassarar kalaman Qasim Na'im kenan, shugaban ƙungiyar Hezbollah. To nan kuma hukumar Faransa ta baiwa Umar bin Laden, ko kuma hukumomin Faransa sun baiwa Umar bin Laden, ɗan tsohon shugaban ƙungiyar Alka'ida Osama bin Laden, umarnin ficewa daga ƙasar sakamakon wani abu da ya taɓa wallafawa a kafafen sada zumunta. Ga dai ka misali ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan kula da harkokin cikin gidan Faransa Bruno ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a yau Talata. Ministan ya ce a shekarar 2023 da ta gabata ce dai Umar bin Laden da ke zaune a ƙasar tun a shekarar 2016 ya wallafa wani abu a shafinsa na sada zumunta da ke nuna goyon baya ga ta'addanci. Ya kuma ce ya sanya hannu a dokar da ta haramta sake baiwa Umar bin Laden damar saka kafarsa a cikin ƙasar, duk da cewa sanarwar ba ta yi ƙarin haske kan ko ya riga ya fice daga Faransa ɗin ba. Umar bin Laden da matarsa Jane Felix Brown, 'yar asalin ƙasar Birtaniya, wacce daga bisani ta sauya suna zuwa Zaina Muhammad. Da farko da ya so ne su zauna a Birtaniya, amma hukumomin ƙasar suka ƙi amince masa, lamarin da ya sanya su komawa Faransa da zama.
Dakarun Rasha sun ƙwace wasu ƙauyuka biyu a gabashin Ukraine, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana, yayin da dakarun Moscow ke ci gaba da kai ruwa rana a yankin. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce sun samu nasarar ƙwace ƙauyukan Zoryan da Zolota a yankin Donetsk, wato kudu da babbar hanyar Rasha zuwa birnin Korsov, cibiyar samar da horo ta sojojin Ukraine. Mahukunta a Florida na ƙasar Amurka na ci gaba da gargaɗi game da barazanar da guguwar Milton ke yi, inda aka umarci jama'a da su ƙaurace wa gidajensu cikin gaggawa. Ga dai Ahmad Abba ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumomi a Amurka sun ce a wannan Talatar guguwar Milton mai lamba 4 za ta ƙara girma yayin da take barazana ga tsibirin Yucatan na ƙasar Mexico a kan hanyarta ta zuwa Florida, inda aka umarci sama da mutane miliyan 1 da su ƙauracewa hanyarta. Gaɓar yammacin Florida mai yawan jama'a, wanda har yanzu bata gama murmurewa daga mummunar guguwar Helene da ta afka mata makonni 2 da suka gabata ba, na fuskantar ƙarin wata barazana a ranar Laraba. Cibiyar kula da guguwa ta Amurka ta yi hasashen cewa Milton na iya afkawa babban birnin Tampa Bay mai ɗauke da mutane sama da miliyan 3. Cibiyar ta ce Milton za ta ci gaba da zama guguwa mai matuƙar haɗari da Florida zai fuskanta, wanda ta ce za ta yi mummunar barna tare da katse wutan lantarki na kwanaki a yankin. Ya zuwa ƙarfe 10 na safiyar Talata nan agogon ƙasar, guguwar na kilomita 105 ne daga arewa maso gabashin babban birnin jihar Yucatan na ƙasar Mexico kan hanyarta ta zuwa Floridan.
Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ce ƙasarsa za ta gaggauta ɗaukar matakai na zama ƙasa mai ƙarfin soji da makaman nukiliya, kuma ba za ta yi watsi da amfani da su ba idan ta fuskanci harin makiya. Kim Jong-un ya ambaci sunan shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk a karo na biyu cikin mako guda, inda ya Allah wadai da gwamnatinsa saboda haɗa baki da Amurka don tayar da zaune tsaye a yankin. Koriya ta Arewa ta kwashe shekaru da dama tana bin shirin kera makaman nukiliya, kuma ana kyautata zaton tana da isassun kayayyakin da za su ba ta damar kera wasu makamai masu dama.